Har yanzu ana ci gaba da dambarwa tsakanin Najeriya da ƙasar Burkina Faso game da sojojin Najeriya guda tara waɗanda aka kama jirgin su yayin da suke keta sararin samaniyar Burkina Faso. A kwanakin baya wasu 'yan rahotanni sun fito cewa an saki sojojin, inda daga baya wasu rahotannin suka fito suka ɗan musanta ka. Ba a jima ba kuma ma sai ga wasu rahotannin da ƙarfi sun ƙara bayyana cewa an saki waɗancan ainihin sojoji. To kuma dai a ƙarshe rahotanni sun zo sun baza ko'ina a yanzu daga jiya zuwa yau cewa sun cika kwanaki 7, sati guda cif cif kenan akan a hannun wato sojojin Burkina Faso. A taƙaice dai ba a saki sojojin Najeriya ba waɗanda aka ce an saka. A halin da ake ciki yanzu, kamar yadda gwamnatin Najeriya ta faɗa, ana cikin tattaunawa ta diplomasiya tsakanin Burkina Faso da Najeriya domin ganin an sako sojojin. Sai dai na samu wasu maganganu guda biyu, ɗaya daga Najeriya, ɗaya daga Jamhuriyar Nijar. Amma daga Najeriya na ci karo da abin da jaridar Punch ta wallafa cewa Sanata Arise ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta yi amfani da ƙarfin soji wajen karɓo waɗannan soji. A taƙaice dai yana neman Najeriya da ta yaƙi Burkina Faso. Abin tambaya anan shine, shin gwamnatin Najeriya za ta ɗauki wannan shawara ta a matsayin shawara? Idan ta ba da shawara, in ta karɓa, shin ta yi hankali? Ba shakka wannan soki burutsu ne, ba abu ne da hankali zai ɗauka ba. Amma daga Jamhuriyar Nijar, gidan shafin wato Zindar TV, wanda ya shahara a shafin YouTube wajen kawo labaran abin da suka shafi Nijar, ya ambaci cewa wannan jirgi da kama, bincikensa ko rahotannin da suka zo masa, ba ma jirgin Najeriya bane ba, jirgi ne na Faransa. Kuma mahukuntan Burkina Faso sun gano cewa waɗannan sojojin wasu ƙwararru ne a Najeriya da suka ƙware wajen leƙen asiri a sararin samaniya, hakan ce ta sa suke riƙe da su. A taƙaice dai maganganun mai Zindar TV sun nuna abubuwa guda biyu: jirgin da aka kama na sojojin Najeriya a Burkina Faso ba na Najeriya bane, na Faransa ne. Na biyu, sojojin da aka kama ba kawai sojoji ne matafiya ba, a'a, 'yan leƙen asiri ne wanda ma su ƙwararru ne. Wannan dalilin ne yasa har yanzu ba sake su ba. Abin tambaya anan shine, ina ne madogara ko majiya ta wannan maganar? Bai kawo ba. Da haka bar in saka muku maganarsa ku ji wacce na kalto daga shafinsa na Zandar TV.
Gaskiya ta fara bayyana akan jirgin tarayyar Najeriya da aka kama a Sirbas na ƙasashen AES a 'yan kwanakin da suka gabata, kamar yadda muka bayyana muku a cikin bidiyon. Bayan da aka tsawaita bincike, wasu gaskiya ko kuma wasu abubuwan da ba mu zato ba mu tsammani ba su ne suka bayyana akan bayanan da ƙasashen na AES ko kuma hukumomin ƙasar Burkina Faso suka bayyana. 'Yan kwanakin da suka gabata dai kuna da labarin yadda aka kama jirgin tarayyar Najeriya a ƙasar Burkina Faso. Bayan da jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso suka kama wannan jirgi, sun gano cewa wannan jirgin an yi amfani ne kawai da fanti wajen bayyana cewa jirgin ƙasar tarayyar Najeriya ne. Bayanai na gaskiya da kuma abubuwan da suke ƙunshe a cikin jirgin ba su kama da abin da aka bayyana ba. A wani rahoto na musamman an bayyana cewa jirgi ne na leƙen asiri na sojoji kuma mallakin ƙasar Faransa wanda yake makare da wasu na'urori da abubuwa masu naɗa bayanan sirri a cikin ƙasa. Da zaran jirgin ya samu dama ya fada cikin ƙasa, to na'urorin kai tsaye za su fantsama wajen naɗar bayanan sirri na kowace irin ƙasa. Musamman ma yadda ƙasashen na AES suke shirin shirya babban taro na ƙasashen a wannan 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. An so a yi amfani da wannan jirgin ne wajen naɗar bayanan sirri na ƙasashen da kuma miƙa shi wajen sojojin ƙasar Faransa domin tabbatar da abubuwan da ƙasashen suke ciki. Inda suke so su yi amfani da motsi, wato shige da fice na sojoji na ƙasashen na AES, musamman ma ƙasar Burkina Faso, wajen naɗa wannan bayanan domin ya ba su dama sanin shige da ficen sojoji ta yadda za su iya tsara tsarin su yadda za su shigo cikin ƙasashen su yi abin da suka ga dama. A ɓangare ɗaya kuma, har wannan lokacin ko kuma har zuwa wannan lokaci, jami'an tsaron 11 ko kuma ma'aikatan 11 da aka kama a cikin jirgin, an tabbatar da cewa dukkan su ƙwararru ne a wajen ɓangaren amfani da bayanan sirri a ta hanyar naɗa a sararin samaniyar ƙasashen mutane. Wannan shine babban dalilin da ya sanya gwamnatin ta Burkina Faso ta ci gaba da riƙe wannan sojoji da kuma jirgin domin tabbatar da bayanai.
Can wa masu kallo, Allah muku rahama, haka muka ci karo da wannan rahoton. Ba shakka akwai ɓoye-ɓoye game da waɗannan sojoji. Hakika kafafen yaɗa labarai suna ɓoye abubuwa da yawa waɗanda ya kamata a ce an bayyana. Har yanzu game da Jamhuriyar Benin, akwai raɗe-raɗin cewa a hannun sojoji take. Neman abu na biyu wanda ya ɗauki hankali a daren jiya, Sheikh Murtaza Asada, yayin da yake gabatar da karatu, ya sake tsokaci game da ƙaramin ministan sadarwa Muhammad Bello Matawalle game da zarge-zargen da ake masa. A cikin bidiyon malam ya yi martani ga ainihin wasu cikin malamai waɗanda suka fito suke kare Matawalle. Ya tsokaci aka maganin Matawalle ɗin tare da ƙaro wasu hujjoji waɗanda suke ƙarfafa ra'ayinsa na cewa ainihin Wato tsoka ƙaramin ministan tsaro ɗin Muhammadu Bello Matawalle yana da alaƙa da ta'addanci a Najeriya.
Kun ji dai gari ya ɗo hazo ko ina, sako ya kai ko ina. Kuma abinda za ku gode ma Allah, sako ya kai hawa da shugaban ƙasa, kuma za su yi abin da ya dace. Don haka ba wayo na ba, ba ku diba da hasadan mai hasada da ƙiyayyan mai ƙiyayya, Allah bai wato bai iya hana Allah ya kai ka inda ya ce zai kai ka. To abinda muka godiya ga Allah shine ku gode ma Allah. In za a je kotu da Murtala Asada, to sai Bahaushe ya ce an zo wurin. Amma abin mamaki, abin mamaki bai karewa Najeriya. Wallahi abubuwan da ka faruwa, da wata ƙasa ake, ba sai an ce mashugabanni su aje mukami ba, da kansu za su ajewa, saboda abin kunya ya tabbata. Abin mamaki, karon farko ɗan ƙaramin minista mai guntun wando ya turo kwamishinan tsaro. Tsakaninku da Allah, kwamishinan tsaro nashi ya karyata abu guda cikin abubuwan da Murtala Bello ya yi faɗi? Ya karyata? Bai karyata ko guda ba. An ka gaba ta yi ba, an ka turo Bello Turji. Tsakaninku da Allah, cikin abubuwan da Bello Turji, cikin abubuwan da Murtala Asada ya faɗi, akwai guda da Bello Turji ya karyata? Duk ɗan ƙaramin minista ya ga abu bai yi ba, yau ya hito da kai ne. An yi nasara ko ba a yi ba? Ya hito da kai ne ko bai hito ba? Yau ne fara waɗannan maganganun. Duk wanda ka bibita ta ya san maganar da nake yi akan ƙaramin ministan tsaro. Yau shekara ta 5, shekara ta guda bisa mulki mun ka fara wannan takaddama. In ba ku manta ba, wata rana da an ka kashe adadi mai yawa na mutane Zamfara, ranar da an ka kashe su, ranar ya taka jirgi ya tafi kallon kokowa Nijar. Kun tuna? Ranar ni ya mai martani. Bayan na ya mai martani, yana dawowa da kai ne, bai sa wani ba, da kai ne ya yi min martani. Ya ce wasu na unhwani da ni ina suka ce, na ce ya tafi kallon kokowa. Lokacin duk masu adawa da shi yanzu suna tare da shi. Kuna fahimta? Su waye ka nufi wannan lokaci? Janar Muhammadu Buhari da shi da kabinan ɗinai. Wannan lokaci Murtala Asada ya ci gaba da buɗe wuta. To amma yanzu abinda zan taƙaice muku shine, in an zo kotu, mai gaskiya gaskiya ce za ta tabbata, makaryaci ƙarya ce za ta bayyana. Amma dai to abinda a sauƙin da an ka samu, wallahi ƙaramin ministan tsaro sai ya yi min kashi 70 cikin abubuwan da ya kamata in yi. Ni ina ce ina ta tattara bayanai da bidiyon gidajen da nace an sai ma 'yan ta'adda da motoci da sadda an ka yi, ina duka mai ina ajewa. Sai ga ɗan ƙaramin ministan tsaro, ci gaban da an ka samu, inda an ka hito Murtala Asada na cewa ya sai ma 'yan ta'adda gidaje, ya sai musu motoci, ya ba su kuɗi, yara ne na ƙaryatawa. Yanzu sun yadda ya sai ko ba su yadda ba? Amma ni sun ka hake da shi, su ne sun hake da shi har cewa ai abin da an kai maslaha ta sulhuna. Ashe yanzu abin da ɗaya aikin Murtala Asada kotu ya ƙaryata magana cewa sulhuna. Ina yi muku rantsuwa da Allah, kare sulhu an kai, amma taimakon 'yan ta'adda yayi. Wallahi sulhun da ya kara bai da bambanci da yadda Boko Haram ka kara musulunci. Su ce musulunci na suka yi, tsakaninku da Allah akwai musulunci cikin aikin Boko Haram? Haka wallahi wannan sulhun kara shi ɗaya an kai don babu yadda za a yi. Amma abin da ake jin daɗi, sai gashi ɗaya daga cikin masu yi mai hidima ya zo ya ƙalubalance shi. Duk waɗanda sun kawa shi wannan mai yi mai hidima Musa Kamara martani, akwai wanda ya inkarin an so dabbobi ga su Turji? To shi ma cire naira miliyan 88 a kai wa Bello Turji da shi da Halilu Sububu su ba da shanu na sata, shi ma duk cikin sulhuna. Don Allah, don Allah, yanzu kai ka yadda a sai sa naira 140,000? Shi yasa Murtala Asada ya sanarwa, duk wanda ya san an saci maruka ne wannan lokaci, shi wa Murtala Asada magana. Yanzu ma an fara samun wani mutum guda da an ka sato shanu ne da Katsina. To ire-iren su muka nema, sai an biya shanun nan. Kun san dubara tai ina Murtala Asada ya yi maganganun jihar Sokoto. A Sokoto ni maganganun ko ba Sokoto ba? Sokoto akwai kotuna ko babu? Akwai Federal High Court ko babu? Wai shi wauta tai, wai Kano Bichi akwai wata kotu da yaka ganin za ta yi mai duk abin da ya kaso, saboda ni ya taɓa kai su mun gadi can, yace son ya kai a hana musu magana a kai ne. Kotun tabbashe kotun halin da ake ciki yanzu yana da ƙararraki sun kai guda biyar ko to can inda aka yi mawa da haka, to can Murtala Asada zaina kuma bi iznillahi ka gama kunya. Amma ku bari in yi muku ishara. Yau da an ka yi magana da shi, yace sulhu.
Yayi shi yasa ya ba da dussa. Don Allah, shekara 5 ina huda an sai ma 'yan ta'adda dussa. Don Allah, yau bai kamata in sujuda godiya ba ga Allah? Allah ya tabbatar da abin da ni faɗi. To shi na sai ya ce wai ya raba waɗannan ne saboda maslaha ta sulhu. Ɗan jarida da yake ya iya tambaya, sai ya ce wai gwamnatin tarayya ta sa Halima ta san da abin da kai. Ya ce duk abin da ya da umarnin gwamnatin tarayya, in ma an kai abin, sai ya zo ya haɗo ma Janar Muhammadu Buhari. Ina yi muku rantsuwa da Allah, ƙarya ya kai. Me dalili na cewa ƙarya ya kai? Lokacin da suna duk wannan lokacin suna tare da Musa Kamara, lahiya lau ana harkoki. Murtala Asada na nan yana buɗe wuta, yana cewa ku tambayan mana gwamnan Zamfara mi a tsakani ne da Musa Kamarawa. Da Murtala Asada ya ci gaba da bayanai, shi na hoyarsa an kai arrestin din Musa Kamarawa, an ka fara bincike. To inda matsala take, duk abin da Musa Kamarawa ya yi, ɗan ƙaramin ministan tsaro ya sa shi. Kuna fahimta? Ni a dalili na cewa ƙarya ta yake, gwamnatin tarayya bata sani ba, komawa yayi shine gwamnatin tarayya da Murtala Asada ya matsa da maganganu, sai sun kasa a bincika wai gaskiya na yana ba 'yan ta'adda kuɗi. Da an ka bincika an ka gane ba wani ba, Janar Muhammadu Buhari da kai ne yayi magana. Magana tana nan kuma zan sake ta duk duniya ta jiya. Yace gwamnati ne ba za ta amince da yadda wasu jihohi suke amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi ba. Wannan zai ca gwamnatin tarayya ta san yana yi. Sanadiyar waɗannan kuɗin da ya ba su, akwai rana guda wadda an ka zo wallahi an ka ɗauki 'yan makaranta sama da guda 300. Shi ma gwamnatin tarayya ta hito ta yi martani, duk zan saki martanunukan. To amma yanzu ba kotu za ana ba. To Murtala Asada cikin shaidudduka ne Musa Kamarawa ya ce yana roƙo don girma Allah, Malam Murtala Asada, ka sa ni cikin shaidun harko. A'a, Musa Kamarawa, Musa Kamarawa, Murtala Asada ya ji roƙonka, ya ji roƙonka, amma dai ba shaidu na farko kake ba. Ina da shaidun farko, kai na yadda in sa ka shaidu na biyu ko na uku kafin saura in sawo su, amma dai shaidu na farko kun san ko wane ne? Wallahi dan ƙaramin ministan tsaro. Cikin shaidu, ku saurara, cikin shaidun Murtala Asada na cewa ɗan ƙaramin ministan tsaro ya san waɗanda ka ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, kuma an yi mitin da shi da nuhin a yi sponsorin ɗin 'yan ta'adda, a yi amfani da su don a yi siyasa, wallahi akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Akwai magana ko babu? To ku bari in muku ishara. Ai in ba ku manta ba, na yi shekaru ina maimaita, ina ca cikin shaidun Murtala Asada akwai ɗan ƙaramin ministan tsaro. Kun tuna? To mallamai, manyan mallamai a ƙasar nan sun ka kai mai ziyara. Bayan sun kai mai ziyara, kun san abin da ya faru? Wallahi sai Allah ya maci baki ne, yace yana magana su Turji, yace suna tare da manyan mutane, yace wallahi abin da sun ka shirya su za su yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC. Duk wannan da maganar da ake lokacin yana PDP. Dan masu cewa ai ana yi na don a ji sheshe minista, to kaga in ka ji mutum na faɗan haka, jahili na. Saboda maganar Murtala Asada da ministan tsaro tun yana PDP take. Da Murtala Asada ya matsa maina ya tuma ya kwaɗa APC don a bar maganganun, saboda ya fahimci cewa za su damƙo shi. To mallamai na sun ka taro a gabanai, wallahi abin da ya ce musu, su Turji suna tare, ya ce waɗannan mutanen suna tare da manyan mutane, abin da mun ka shirya a yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC, saboda mun ga da matsalar tsaro an ka kada Jonathan. Ya ce wallahi rantsuwa ya yi da Allah, ina masu cewa ya riga ya yi, to ya yi rantsuwa wallahi da shi an kai mitin. Ya ce wallahi abin da sun ka shirya kenan, sai gashi kuma yanzu ya hito ya dawo APC. To kun ga ashe kenan mi ranar da duk Murtala Asada zai fara kai shaidu, ba zuwan harko ba, akwai mallamai karon harko. Kuma wallahi abin da zai baku mamaki, cikin mallaman da ya yi taron da su, wani ya rikodin ɗin ya kawo min. Kina fahimta? To kun ga ashe akwai bayani kotu ko? To in ba ku manta ba, na dan taba gunta guntun clip ɗin audio nissa kai duk duniya ta gane. Saboda haka kotu abu na farko da za ta tantance wai wannan magana da gaske dan ƙaramin ministan tsaro na yace an yi mitin da shi a yi amfani da matsalar tsaro don a kada APC ko ba shi na ba. In ta tabbatar da shi na, ya tabbata ya yi sponsor ɗin ta'addanci ko bai yi ba? Ya tabbata ya yi sponsor ɗin ta'addanci ko bai yi ba? To maganar da shugaban ƙasa Buhari ya yi cewa wasu jihohi suna amfani da matsalar tsaro don suna ba 'yan ta'adda kuɗi, sai manya daga cikin jam'iyyar APC na ƙasa sun ka hito sun ka yi rubutu sun ka yada cewa ɗan ƙaramin ministan tsaro, cewa gwamnan Zamfara, sun ka ce yana baiwa 'yan ta'adda kuɗi.
Shi ma zan nuna ma kotu wannan bayanin da sun kai. Saboda ni, saboda sun san abin da gwamnati ta hango, rubutun yana nan. Wannan tsoron da ya jiya, wallahi kakka daɗa kakka ƙara, shi ya kai shi APC. To amma kun san abin mamaki? Musa Kamara ba ya yi bidiyo ba, ya ce zai je kotu ya ba da shaida akan Malam Murtala Asada. To abin mamaki, wallahi yau sai dan ministan tsaro ya sa abi dan mai Musa Kamarawa. Yau yanzu kai da kai hito kai hira da DW Hausa, kace duk wanda ka challenge ɗinka ya kai ka kotu, to in kana da gaskiya ni haka bi dan Musa Kamarawa. Ko san wanda ya sa? Dr. Suleiman Shinkahi, ɗaya daga cikin masu magana da yawu ne. In ba ku mance ba, waɗannan mutane guda biyu da yaka turawa suna wa Malam Murtala Asada martani, to shi ya tura ya kira Musa Kamarawa ya yi magana da shi. Mi haka so a yi ma? An ce a yi ma duk abin da haka so. Ya kamata ku lura, Musa Kamarawa sadda an ka kama shi, an kama shi da kaya da motoci da kuɗi. Kusa abin mamaki, su waɗannan jami'an tsaron yaran ƙaramin ministan tsaro, don yanzu babu lokaci duk zan ambaci sunayensu. Wallahi duk su sun ka kwashe duk abin da an ka kama Musa Kamarawa da shi. To abin da ya bani takaici, ɗan ƙaramin ministan tsaro yau sai ya nuna bindiga, ya ce wai sulhu da ya yi, wai wannan bindiga tana cikin wadda ya anso. Na rance da Allah ƙarya shi kai. Kusan ko wace irin bindiga ta ita wannan bindiga? Kun gane ta. Ku tambaye ni abin da ya faru, ku saurara. Kun san abin da ya faru? Ita wagga bindiga nan, ku saurara, nan da kuka gani, ku saurara, ku saurara. Ai ba gwadin hujjojin mu za mu yi ba, ina yi na don sauran ɗaliban ilimi su kwantar da hankalinsu. Masu kira su ce ni aka ciki, su kwantar da hankalinsu. Wannan da kuka gani nan da kuka gani, duk abin da kuka gani nan document na abin da ya shahi Musa Kamarawa, da shari'ar da an kai da Musa Kamarawa, da badakalar da an kai da Musa Kamarawa, da duk inda an ka taba tura mai wasu kuɗi na rashin gaskiya. Kuna fahimta? Duk gaba ɗaya sun shigo hannun Murtala Bello. Wai kun ni ministan tsaro kasan Musa Kamarawa shi wai son ya kai ya tahi ya yi bidiyo ya ce wannan maganganun da ya yi ya karya ta kai. To ina yi ma alƙawari, ƙaramin ministan tsaro, wallahi ko yau Musa Kamarawa ya ce ya jaye maganganu ne, wallahi bai isa ya karya lagon Murtala Asada ba. Kuna fahimta? Abin da ya sa ni ce haka, bari in nuna musu don su san kayayyakin Musa Kamarawa na, tunda su sun kai su. Kun gani ko tuttukan da kun ka kai shi da kuɗaɗɗakin da kun kai tura mai, duk yayi kwafi ya ba Murtala Asada. Allah ya kai mana rai kotu. To amma abin da muka cewa, akwai wata shubha da suka kawo wa ɗan ƙaramin ministan tsaro da ya kasa kare kai ne, sai ya ce 'yan siyasa na ka amfani da wasu ana suka ta yi. Ban mamaki in ya ce 'yan siyasa, in wasu 'yan siyasa sun so kai, amma wallahi shi ya san ƙarya ya kai. Murtala Asada babu ɗan siyasa da ƙasa yana suka shi. Missa saboda duk Najeriya in akwai masu adawa da shi ƙaramin ministan tsaro, babu kamar mutum uku. Na farko, gwamnan yanzu, gwamna Dauda Lawal, gwamnan Zamfara. Na biyu, tsohon sanata Kabiru Marafa. Na uku, Wamban Shinkahi. To waɗannan mutane guda uku, duk maganganun gada Murtala Asada ya, wallahi ko da nisu suna tare da ɗan ƙaramin ministan tsaro. Ku bari in ba ku yadda za ku gane abin da ya faru. Sanata Abdulaziz Yari ya tsaye da ɗan takara da aka ce ma Koguna, sai Koguna ya ci zaɓe ƙarƙashin APC. Da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da Wamban Shinkahi da wasu mutane, sai sun ka taru sun ka kai ɗan takarar Abdulaziz kotu. Wannan lokacin ɗan ƙaramin ministan tsaro yana PDP. Sai gwamnati, sai kotu ta amshe tabba ɗan ƙaramin ministan tsaro. Tana amsa tabba ɗan ƙaramin ministan tsaro, sai zan da Kabiru Marafa da Dauda Lawal da Wamban Shinkahi su a tare da gwamnati, saboda su sun ka kai kotu an ka amshe an ka ba gwamna. Wannan yasa har yabba Dauda Lawal kwangilar takin zamani, in ba ku mance rikicin su ba, har ya kibiya ne sun kai ta rikici tsakanin su. Wannan yasa Wamban Shinkahi yana hitowa yana wa Murtala Asada martani. Wannan yasa Kabiru Marafa in an ka zo taro, gwamna na washa-washa da kuɗi, ya ce abu kaza ya kamata a yi. Na rance da Allah, duk Najeriya babu ɗan siyasa daga sponsor ɗin Murtala Asada. Ni wallahi babu ma wani ɗan siyasa da nika gani da girma, babu shi. Wai don ka wallahi na hi ganin girman ɗalibi guda da muka karatun ga da shi da duk ɗan siyasar da an Najeriya. Saboda haka ni abin da nika ce muku, Ku kwantar da hankalinku. Abin nan na da wani adibi ka cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami, tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, kakkai zalunci sanda kake da iko. Ga mutane suna buƙatar a ba su motoci, ka ƙi ba su motoci. Ga jami'an tsaro na son Hilux, ka ƙi ba su, ka sai musu Turji, su Ado Aleru, su Dogo Gide. Kai Ada Aleron gaho da an ka tambaya mutum nawa kake ɗauka, kana ɗauko mutum, yace bai ɗaukowa sai dai ya zo ya halbe, sai yayi an kai mai sarauta. To mu ɗauka ma 'yan an ɗauki cewar da yayi wai sulhu na yayi, to mu ɗauka ka yi sulhu, ka sai musu motoci, ka ba su kuɗi, ka sai musu gidaje, duk an yi wannan, sun ka dawo sun ka ci amana. Kuma kana gani yanzu ka koma yadda gwamnatin tarayya tana nan tana sulhu, tana cewa sulhu an mahita. In gaskiya na, ai ka san sun yi yaudara, sun yi cin amana. To mu ɗauka in ma ka kawo shubha na cewa sulhu, akwai abubuwan da Murtala Asa da ya faɗa. Akwai Haru Dole, yanzu haka yana daji riƙe da makamai. Ni faɗi cewa an kamo shi, an kai shi FIB office ɗin Lamurde. Ka tura yaron ka Bashar, shi na Musa Kamara ya zo ya tabbatar. Zo ka ƙaryata ba a tura Bashar ya zo ya amshe shi ba. Shi ma duk wannan shi ma cikin sulhuna da halbi ga kafa ni ce an kai shi asibiti. Duk na faɗi wannan ko ba faɗi ba? Akwai ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Wallahi haka ya ce mace ina kaka son a sai ma gida, ya ce Gusau. Nan an kasa mai gida Gusau, Dogon Dutse, nan wajen gada biyu da ka shiga nan. Wallahi ƙaramin ministan tsaro ya sai mai gida. Kun san abin da ya faru? Wallahi mutanen gari sun ka taru sun ka kashe Cedi. Yasa an hakwashi mutane an haka wurin jami'an tsaro. Wallahi mutane sun kai abbe sun ka ce na rance da Allah ba mu gani ka sai mu dan ta'adda gida wai don an kashe shi ka kwashi ɗiyan mu ka kai su. Dole an ka sake su. Shi ma duk cikin sulhuna. To abin da yasa ban so in buɗe muku wasu abubuwa saboda za mu je kotu. Shi ma yanzu na haska na ina yi muku rantsuwa da Allah, an zo wurin duk wani malamin hora da kun je na wani bubbuniya, ku ƙyale shi, na tona shi ka bida. Kuma wallahi in dai ƙasƙanci ya kai malamin addini sai ya zo ya yi kariyar wani ɗan siyasa don ya samu na abinci, na rance da Allah gara bari ne da haihuwa ce. Ɗauki misali, a matsayin Murtala Asada na ɗalibin ilimi, kana ɗalibin ilimi, ko babu komai kuna da alaƙa ta makwabtaka ta karatu. To sai wani abu ya haɗa Murtala Asada da wani ɗan siyasa, ɗan siyasar gada ya hi ganin girman boka da kai. Don Allah mi ruwanka illa ka sa idanu? Kamata yan an ji kana wa Murtala Asada martani, a ji magana ce ta hadisan manzon Allah, magana ce ta ayoyin Alkur'ani, amma ba fada ba. Amma saboda ni, saboda wata ƙiyayya, wata hasada. Amma abin da nika ce muku, kowa ya zura idanu ya sha kallo. Ita wannan makaranta ta Malam Musa Luku, haka Allah ya yi ta, haka Allah ya yi ta, kuma wallahi haka za su barta. Amma abin da ya kamata ku sani, su waɗannan abubuwa, to sai dai mu gode ma Allah, sai dai mu gode ma Allah. Kuma can ɗan ƙaramin minista inda kaka son a zo Kano, mun yadda kuma za mu je, kuma Allah zai kunyata ka. Amma dai ita ƙasar mu, abin da muka cewa fada shugaban ƙasa, kamar wanda sun ka ce za su yi kwamiti a buɗe ƙofa a kira kowa, to a yi kwamitin nan da gaugawa. Kun san dalilin ƙaramin ministan tsaro na yin sauri shi ƙara? In an ka shiga kotu, to da an shiga kotu sai kotu ta ce ta dakatar da Murtala Asada daga kowace irin magana sai an ƙara shari'a. Wai dubara tai. Kuma wallahi abin da zai ba ku mamaki, wawa sun kamai sai tsakanin ku da Allah ya sharabin kuma da ku ji Murtala Asada ya magana ƙaramin ministan tsaro. An daɗe da wa nika rikici, wasu na nika rikici da su, sun fara suna tafiya wurin sulhu, nice sulhun yaudara ta da ni kai su gaban go, bala'i yayi bala'i, an ka kori mai gidansu da kwamitin tsaro. Sun ka ga harkar ta wace, sai sun ka ɗauko tsahin ƙasusuwan Murtala Asada da yake su ka ɗan ƙaramin ministan tsaro sun ka yaɗa shi, ko da yake wawa, sai sun ka koma gefe sun ka bar shi da waɗan. Insha Allah sai waɗan ya cika.